To aka ba da wannan process ɗin, aka ce muna question 46 kenan ko, a chemistry JAMB question 2011 type B. Aka ba da, aka ce CH3 misali ko CHO CH2 CHCl2 ko. So aka ce the functional group present in the compound above are what? Aka ce alkane and halo groups. Yanzu firstly abin da ya kamata ku sani a nan shine ina wani groups ɗin ake magana a nan. Su ne wannan groups ɗin da ake magana a nan ciki, OH ɗin nan da kuma Cl Cl ɗin nan guda biyu da suke attach a nan, su ne ake magana a nan, su ne main target ɗin questions ɗin yanzu. Inda firstly in aka tambaye ka za ka zo ga shin ina groups ɗin suke ko ina ku tambaye da tafi yanzu. To kun ga yanzu a nan mun gano yanzu wannan ɗin mu ko wannan functional groups ɗin da aka tambaye mu. Aka ce to, aka ce the functional group present in the compound above are what? Alkene and halo groups. Option number A, aka ce a nan ciki alkene, babu alkene saboda babu presence of double bond. Wannan misali a ce haka carbon carbon double bond. So kun ga and halo groups, but kuma amma akwai halo groups ɗin, akwai halo group saboda wannan Cl ɗin nan and Cl ɗin nan yana under what? Halo groups, yana under halo group saboda su halo group su ne irin su irin wannan chlorine, fluorine, bromine, etc dai, su ne wannan ake cewa halo groups, sorry, su ne halo groups ɗin namu. So kun ga anan akwai wannan is correct, but amma wannan alkene ne is incorrect ko. So kun ga option number A is what? Is incorrect, saboda ba su ce su ba ku wai 50 50 50 by 50 ba. So B aka ce hydroxyl and what? And halo groups. Option B ko, hydroxyl and halo group. So anan option B is correct, hydroxyl and halo groups, saboda akwai hydroxyl gashi nan ko OH, then and what? And halo groups Cl, ga su nan dama su ne ake magana. So kun ga definitely option B din is what? Is correct. So bari mu ci gaba mu gani. Then option number C aka ce alkene and chloro group. Alkene na ga na muku bayanin shi, babu presence of carbon carbon double bond a nan ciki kwata kwata an kun lura babu. Da a ce dai akwai irin misali haka, to za a ce eh, za ta iya shiga, but amma kun ga nan babu carbon carbon double bond, so definitely alkene babu alkene. So kun ga is incorrect. Then chloro group, a nan yanda ake naming din wannan groups din, ba za ka ce chloro group ba, sai dai ka ce mi halo group. So kun ga shi ma definitely option C is what? Is incorrect. Then option D, hydroxyl and halo group, is the same thing kaman wannan ma ko. Option B, option D, kaga they are all correct. Don ga hydroxyl and halo group, saboda wannan OH da ta yi attaching, kun ga ta zo wajen hydroxyl ko. Then chloro groups, dama na gaya muku wannan chlorine, fluorine, bromine duk suna cikin halo group. So kun ga definitely su ma nan chlorine din sun fada cikin wannan halo group ɗin nan. So kun ga muna da option, correct option guda nawa? Guda biyu, B and D. So that's it.